To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, sunana Sarki Zaki MKK dan Alas Salu mai kankan. Jama'a, ina tare da babban shehinmu da ya zo yake karantar da mu. Jama'a, yawanci muna yawan samun matsala da yawa akan addininmu na musulunci. Me addininmu na musulunci? Saboda Qur'ani ba za a iya fassara Qur'ani kai tsaye haka shaida hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma a zamanin da an yi wannan, akwai manyan malama da suka zauna suka nemo wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tattaro shi aka ajiye. Sa'annan abin da ya sa wayannan malluma ya kamata mu jinjina musu, saboda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam malluma na karanta da mu suna nuna mana cewa kamar a ta Qur'anin kan kanta wahayi ne aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje Qur'ani, amma ake rurrubuta, wasu sun haddace, amma a samu full Qur'ani, a samu mana Qur'ani gaba ɗaya ba a samu ba sai da sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana sai na Usman, zamanin sa aka hada Alqur'ani sosai, yau ni da kai muke cin amfanin sa. To haka kuma tabi bayan sahabbai an samu waɗanda suka hada hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yau musuluncin ni da kai muka samu musuluncin mu sauƙi. Amma a wannan lokaci a hada Alkur'ani ba sauƙi ba ne. Haka kuma aka zo kuma zamanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hada hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin abu ba ne, ba saukin abu ba ne da yau ni da kai muka same shi sauƙi. In zauna kawai in duba wani babban malamin da ya tattaro mana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce wanga makaryaci ne, kai wanga mutumin banza ne, wanga kaza ne. Amma su ne waɗanda yau suka bar a musuluncin mu yake mana sauƙi. To jama'a, kwanaki mun zauna da babban malamin mu Sheikh Zubairu Jibril daga ƙasar Kano. Ya nuna mana tarihi na Sahih Buhari, saboda yau Sahih Buhari, yau musulunci ta rabu kashi biyu. Rabuwa kashi biyu da musulunci ta rabu, muna da sunna sannan muna da shi'a. To a ta shi'a da ba su bin Sahih Buhari, su kan kansu sun yi shaida cewa Sahih Buhari ba mu da wani littafi da take da ƙarfin gaske bayan Alkur'ani da ta kai Sahih Buhari. To kaga irin shaidan ma da aka yi mata kenan. To amma cikin Sahih Buhari ana iya samu wasu hadisai da yawa, wala Allah ne da kai ba mu gane fassarar wannan hadisi sosai ba, she mu zo muna fassarar wannan hadisi. Amma fassarar wannan hadisi, ni da kai duka ga mai hankali ko jinjirin yau ya san wannan hadisi tana taba jani sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma yau kamar a ce wasu Sahih Buhari irin wahalan da yayi kwanaki, Sheikh Zubair ya zo ya karanta muna kan da Sahih Buhari ya hahada a hadisansa, wallahi ko kafuri ne ya tausaya masa. Saboda a ce wai bawan Allah ya tashi kan jaki ya bar garinsa ya je wani gari, ya bar gari ya je kaza, shi rayuwansa kakab na duniya yana yawo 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 ne, ba saboda komai ba, saboda ya hahada wannan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe yau in ni da kai in mun samu wanga abu sauƙi, ashe ya kamata mu gode masa, ba abun a zage sa ba ne. Kuma sai Buhari nan ba ma'asumi ba ne, dole ya yi kuskure, ba za a ce ba za a samu kuskure a cikin hadisansa ba, kamar kan da malam ya karanta da mu. To amma yau rigiman nan da ake samu, shi ka ji an ce wai gashi nan ma za a tsisiye wani malami a fadar sarki, za a yi kaza, duka ya zo gaba da baya irin waɗannan ababa. Ina gani rashin samun ƙwararren ya aka samu wanga hadisai, ya aka tattara wannan hadisai. Ashe in mun samu irin Shak Zubairu, in mun samu irinsu ƙwaya biyar kawai a duniya, ina gani wallahi tallahi irin wanga fitintunu, wanga gaddama gaddaman gada ake yi cikin hadisai da ba za a yi ba kuma. Saboda irinsu suna nuna mana filla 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 filla, wanda ko kai wawa ne ka understand, ka gane, ko baka da hankali ka gane. Saboda Sheikh Zubair ya mana zance ne kuma hankalinsa kwance, ya mana zance, ya nuna mana ya aka samu, ya Sahih Buhari ya hada nashi, ya Muslim ya hada nashi. Kuma Sheikh Zubair ya nuna mana fa kafin shi Sahih Buhari Akwai hadisan da aka tattara a da kamin shi ya zo. To me yasa wannan hadisi bai karko ya zauna ba? Me yasa aka kona? Me yasa aka sa yau har na Buhari muke amfani da ita har gobe? Ashe akwai question mark. Shi jama'a, saboda Allah, saboda Annabi, abin da na ja ku da wanga dogon turanci, saboda a'a, mun jima bai mai wannan karatu ba, amma malam kuma zai koma da mu baya previously mu gane kan da abin yake. Insha Allahu, yau manyan malluman da muke magana ba wai ba su da wannan ilimi ba, a'a, ba wai ba su gano ba ne, a'a, amma yanda wani malamin kaga Allah ya masa ilimi birjik da yawa, amma Allah bai bashi hikiman magana ba. Wani yana da ilimi sosai, amma Allah bai bashi hikima magana kada zai iya tsara maka ka gane ba. Wani kuma Allah ya bashi hikima, amma Allah bai bashi ilimin ba, amma yana da hikima. Wani kuma Allah ya hada masa duka gaba ɗaya. Shi yasa jama'a, saboda Allah, saboda Annabi, ku bar mu mai da hankali mu ji abu babban malamin mu Sheikh Zubair Jibril daga ƙasar Kano zai karantar da mu akan da aka hahhada wannan littafin Sahih Buhari da yau ni da kai muke iya kira shi mutumin banza. Da yau ni da kai muna iya mu kira shi mutumin banza. Da yau ni da kai muna iya wasu hadisan shi mu ɗauko mu kafa hujja, wasu hadisan kuma mu ce kai wannan hadisi da'ifi ne. Allah kai ba dawafa ba. Kai malamin ka na zaune cikin lungun ɗakin shi kawai ya dawafa wannan hadisi. Kai malamin ka na zaune cikin lungun ɗakin shi kawai ya sa wannan hadisi. Amma jamhur malluma ba ya ka ba. Yasa jama'a, saboda Allah, saboda Annabi, mu kasa kunni mu ji babban malamin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya shehina.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki zaki.
Na'am Sheikh.
Sannu da ɗawainiya.
Masha Allah Sheikh, masha Allah.
Alhamdulillah.
Na'am Sheikh.
Yau muna muku gaisuwa baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bayan haka, wato duk abin da ka sani a duniya, abin da yake in dai na ilimi ne, to yana da tsarinsa, yana da ƙa'idojinsa, yana da haddodinsa, abin da a turanci ake cewa parameters, wanda ba a ƙetare shi, ake tafiya akan wannan layin. To shi a cikin musulunci akwai ƙa'ida ta malamin da ya cancanta a karɓi zancensa har a yi wato considering da maganar shi, yana da buƙatar wasu sharuɗa tukunna shi malamin. Wato akwai Walin Zazzau, babban malami ne da gaske, ya kawo mana wannan ƙa'idojin da malamai suka faɗa. Wani babban malami ne Batijjani, a cikin wani littafinsa da ake ce masa Alfiyatu Tariq. Wannan malamin ya rasu tuntuni, ya fi shekara 100 da rasuwa, amma ɗan nan Najeriya ne. Yana cewa iz la yasihul ahzu illa min kalam man kana za ilmin wa dinin la yulam bi ilmihi wa dinihi, wato la yulam bi ilmihi wa dinihi, thumma al ulama tarjamu alaihi tham wa waqafu ala kitabin kana la wa qarrazu alaihi fima amila, thumma tadawalu ala naqli min ulumi dhalika alkitab almutqan. Wayannan baitoci ne na Alfiyatu Tariq. Wato cewar ka sani shi addinin musulunci ba a riƙon zancen wani malami ya zama wata makama a cikin addini, ya zama abin da har zaka kawo shi ka dogara da shi, sai daga zancen wanda yake cikakken malami kuma amintacce. Wato shi malintan nan da amincin nan nasa, su malamai masana su ne za su yi masa shaida cewar wannan lallai malami ne. Sannan al'umma da ta rayu da shi ta yi masa shaida cewar amintacce ne. Sannan ya zamana wato malamai sun ga wani littafi da ya yi har sun yaba wa wannan littafi nasa, Sannan kuma sun yi amfani da littattafansa, sun dinga ciccirowa a cikin zancensa suna kawowa cikin nasu littattafan. To idan ba malami ya kai wannan martabar ba, jama'a 'yan uwa musulmi duk inda muke a duniya, in ba malami ya kai wannan martabar ba, to ba wanda za ka yi izina da zancensa ba ne haka riƙe zancensa ya zame maka jagora, ya zama wato hujja gare ka a cikin addinin. An fahimta ai. To ina so na wato dukkan yan uwa su lura da kyau. Duk wanda ya ce wato littattafan wa'annan bayan Allah da muke magana a kansu akwai kuskure a ciki, ko akwai batanci a ciki, ko akwai rashin daidai a ciki, shi mai faɗar wane ne shi? Farko tukuna abin da zaka duba gani kenan, mai faɗar wane ne shi a cikin ilimi, wane ne shi a cikin wato yanda conduct ɗinsa, yanda yake tafiyar da wato lamarin addininsa, waye shi? Sannan waye shi ɗin nan, wane ne ya yi masa shaida akan cewar yana da wannan matsayin? An ce malami ne, su waye suka yi masa shaida cewar malami ne, da waye da waye da waye? Sannan shin wane aiki ya taɓa yi a ilimi a cikin musulunci wanda aikin nasa ya watsu a cikin malamai a duniya, suka duba littafin nasa suka ce eh, lallai wanda ya wannan talifi malami ne, kuma har suke amfani da abubuwan da yake cikin wannan littafi? Wani shi wanda yake da wannan, wanda yake wannan maganar, su waye tukunna ma tukunna tun farko, su waye suka yi shaida ga don duk wanda zai ce littafi kaza da aka yi akwai kuskure a ciki, akwai matsala a ciki, ba daidai ba ne, ya kamata ya waje bai zama tukunna shi kansa cikakken malami ne, kuma ya zama cikakken amintacce ne, ba wanda zai shaida akan son zuciya ba. To shi ba a tabbatar da malintarka da amintuwarka sai da shaida tukunna. Su waye za su yi shaida? Masana. To farko abin da nake so, duk wanda yanzu ya zo ya soki aikin da Imam Bukhari ya yi, ya ce aikinsa akwai matsala a ciki, to shi tukunna mai maganar, kamun ma ka dubi maganar har ta zama wani abu, kimanta shi tukunna shi mai magana. Yanzu saboda Allah, yanzu kamar mu da muke almajirai ɗin nan, mun isa mu dubi wane mu ce wane arzikinsa ya fi na wane, ko kuma wane arzikinsa, ai wannan sai ka je ka nemi masu kuɗi wanda suke cikin harka, su ne za su ba da wannan shaidar. Ko shaida ba ta yiwuwa daga almajiranka. Idan almajiranka ne, ko kai kanka kake ziga kanka, ko kuma almajiranka ne suke ziga ka ce matsayin kai malami ne, wannan ba shaida ba ce. Dan babu yanda za a mutum ɗansa ya shaida a kansa, ba yanda za a ɗanka ya yi maka shaida, almajiranka fa ɗanka ne. Haka nan ba yanda za a kai kanka kai wa kanka shaida ka ce kai ka isa.
Amma shayi maganan kan nan tana da muhimmanci sosai. Wanda zai ce sahih zai taba sahih Buhari bai ƙoƙari ba, a fara duba shi wane ne, saboda malamin zamanin sa ba bai isa ya karyatar da malamin zamanin sa, amma zai karyatar da sahih Buhari. Gaskiya ne sosai.
Wannan shine ka'idar da nake so a highlighting ɗinta.
Very good. Na'am.
Wannan ka'idar. Shi ne maganar waye shi.
Na'am.
Idan bai ma isa yayi maganar ba, don yayi maganar kawai ku watsar da ita, kar ku tsaya kuna ta fama a kanta. Sai dai ba mamaki in an ga maganar tasu za ta yi barna, za ta wato rikita wawaye ko kuma marasa sani ko to shi kenan ana iya yin magana akai saboda wannan, ba saboda magana tasu tana da kima ba. Ai an fahimce ni ko sarki? Na ce ana fahimta ta ko? Salamu alaikum.
Wa alaika salam shek, muna tare da kai.
Yau wato alhamdulillah rabbil alamin. Shi Imamul Bukhari wato tun da ya aikinsa, duk inda ka bi nahiya ko ina a cikin musulunci, duk ƙasashen duniya inda musulmi suke, tun daga zamanin da ya aikinsa a farkon ƙarni na uku. Dan ya wannan aiki nasa ya yi shi ne a farkon ƙarni na uku na hijiran manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. To tun da ya aikinsa, malamai a ko'ina a ƙasashen duniya waɗanda suka amsa sunan malamai ne saboda duniya ga baki ɗaya ta yi musu shaida. Waɗanda kuma duk wanda ko zai yi suka ko zai inkari ko zai zama malami, littattafansu yake karantawa ya zama malamin. Su waɗannan su suka wa Imamul Bukhari shaida da cewar eh, masani ne kuma lallai aikinsa ya yi. Kai da za ka suka sai a zo a auna ka da su farko tukunna kenan. Kamar yadda muka faɗa a gurguje, wannan jalsa tamu ta farko ce bayan hutu, kuma mun samu ɗan tsawon lokaci ba mu yi ba. Mun yi bayanin nan a gurguje kamar yadda muke faɗa, wato su Larabawa yadda Allah ya yi su, wanda a nan Allah ya fitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan musulunci ya sauka. Larabawa ba mutane ne masu karatu ko rubutu ba, kamar yadda shi kansa shugaba yake faɗa, na hannu qaumun ummiyuna la nakutub la naqra'u wa la naktubu wa la nahsubu. Mu mutane ne ummiyai, ma'ana ummiyai wanda a kalma zaka ce illiterate, ma'ana bai ba rubutu ba karatu, ai shine illiterate ko wanda ba rubutu ba karatu. To haka Larabawa suke.
Na'am.
Wannan bai ce ba marasa sani ba ne, a'a, sanin su ga baki ɗaya yana cikin kwanyarsu, yana kuma kan harshen su. To a haka musulunci ya zo wa manzon Allah, an zo masa da Alƙur'ani daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba zancen mai rubutawa. Yanda Imam al-Busiri yake faɗa, bil ulumin lati alayka min Allah bila katibin laha imla'u. Ana masa dictating ne kawai ba tare da rubutu ba, sai a shifta masa shi, shikenan sai ya riƙe, Allah ya zo masa da shi a cikin zuciyarsa. To a haka ilimi ya zo, shikenan a haka kuma ya bai wa sahabbai, a haka sahabbai kuma suka riƙe shi ga baki ɗayan sahabbai, babu wanda ya wani aiki na wani dawwana wani littafi ko wani tsara wani rubutu wanda za a ce gashi wato na bayanin addinin musulunci ko na Alƙur'ani ko hadisan manzo Allah. Hakan nan aka rayu a cikin karnin da manzo Allah ya rayu tare da sahabbai. Hakan nan kuma har izuwa bayan su, bayan wafatin manzo Allah, manyan sahabbai sun yaɗu a duniya, sun tafi da ilimin nan duk a cikin zuciyarsu, babu rubutu. Duk mun yi wannan bayani. Ƙasashen da musulunci yake a wannan lokacin ƙasashe ne da galibin suna cikin Gabas ta Tsakiya yanzu, Middle East, sai kuma wani yanki na ƙasashen Asiya kamar wani yanki na Soviet, irin su Armenia, Azerbaijan, Uzbekistan, duk musulunci ya zo cikin zamanin sahabbai. Sai kuma nan kamar cikin Syria, cikin Turkiya, sai wani yanki haka na Afirka kamar arewacin Afirka. To dukkan waɗannan gurare da nan cikin ainihin Jaziratul Arab, wanda dama nan ne cibiyar abin. To waɗannan gurare a bayan manzo Allah duk sahabbai sun yaɗu a cikinsu, sun yaɗu a cikinsu, sun zazzauna, kowanne da ilimin da ya ɗauka ya tafi da shi daga annabi a cikin zuciyarsa, babu a rubuce. To aka zo tafiya ta tafiya, ya zama na cewa an kwashe kusan shekara 100 a haka. Kusan galibin sahabbai fitattu manya duk sun ƙare. Hatta da galibin yara matasan sahabbai kusan duk sun ƙare shekara kimanin 100. Saboda haka nan ya zama na cewar
Amma aka makalla irin kaman kan da ka nuna duk sahabbai lokacin duka sun ƙare, wasu galibin ɗan matasan sahabbai duka sun ƙare. Kai zai iya yiwu kaman kan da 'yan Shi'a ke cewa addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ba duka aka samo ba, akwai wasu ba san su an tafi da su, zai yi wannan gaskiya ne?
Ah, to ai dama ala ayyi halin ko sanda manzo Allah yake nan, ai ba komai na sanin sa yake sanar da mutane. Yana cewa law ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran. Akwai wasu iliman na baɗini suna tare da annabi, ba shi da izinin bayyanar da suna gurin manzo.
Na'am.
Akwai kuma ilimai waɗanda yake banci wasu sahabban bai sanar da wasu ba.
Na'am.
Consumption ɗin na wasu ne kawai, banda wasu.
Na'am.
Wannan ya bayyana a cikin wato hadisan manzon Allah, irin su Huzaifatu ibn al-Yamani, yana da ilimai wanda aka keɓance shi da shi, irin kaman abin da Abu Huraira yake faɗa mana cewar ya cika jaka biyu na ilimi daga Annabi, ga wannan yana bayyanarwa, amma akwai wata in zai buɗe ta za a yanka masa wuya.
Na'am.
To kaga wannan yana nuna dama ai tun ma manzon Allah yana nan akwai ilimin da ba duka ne suka bayyana ga al'umma. Amma dai abin da yake na larura al'umma lallai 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 tana buƙatar sa dan lamarin addininta, dan lamarin mu'amala ta, to wannan insha Allah manzo Allah ya bayar da shi kuma ya iso ga al'umma. Saboda haka idan misali a cikin 100% an zo an samu 98 ko 99%, ai alhamdulillah.
Alhamdulillah, wa alhamdulillah, wannan alhamdulillah.
Kuma Ubangiji da kansa yayi alƙawari cewa sai ya cika addinin nan, ko ba haka ba?
Na'am.
Wannan alƙawarin Allah ne. Saboda haka bayan da za a addini ya taho mana naƙisi, a ce ga wani portion muhimmi wanda yake kuma wato ya ɓata bai zo ga al'umma ba, wannan Allah ya yi wa addinin musulunci gatan da haka ba zai samu ba.
Insha Allah.
Duk abin da wani larura ne to an kawo shi an sanar da shi, illa iyaka rubutu ne kawai babu. To su sahabban nan da suka zauna ƙasashe dukkaninsu sun riƙe almajirai waɗanda suka kewaye su, suka karɓi musulunci a hannunsu, suka karɓi shari'a a hannunsu, su ne suka kewaye su. Irin yadda za ka ga misali hususan a cikin Iraq akwai manyan garuruwa, amma ba kamar fitattun garuruwa irin wato Basra da Kufa. Basran nan manyan sahabbai sun zauna a cikinta, sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai irin su Abubakar shine Nufai ibn al-Harith. Akwai irin su Imran ibn Hussein. Akwai irin su shi kansa Anas bin Malik. Akwai su ga sunan sahabbai sun zazzauna daban-daban a Basra. Dukkaninsu kowanne yana da mashahuran almajiransa waɗanda suka karɓa daga wurinsa. Haka idan ka tafi Kufa, akwai shi kansa Amirul Muminina Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Akwai Abdullahi bin Mas'ud da sauransu, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya, sun zauna a nan a Kufa. Idan ka tafi Syria, akwai Abu Umama al-Bahili, akwai irin su Ubadatu ibn Samit, akwai irin su Abu Darda'i, akwai shi kansa sarkin mu'minai na wannan lokacin Muawiya. Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. Sannan idan ka tafi irin su Masar, akwai irin su Abu
Akar makalla, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ban tsayar da kai ba.
Na'am.
Ba shi a cikin topic mu da kake tattaunawa, amma na ji ka yi wani magana ka ce Mu'awiya, shi ka ce rahimahullah. Na ga kaman ka sa masa kaman to domin ana fafatawa nan ga ana nuna cewa
A'a, ba sosai.
Eh?
Baka ji ni ba sosai.
Eh.
Eh, baka ji ni ba sosai. Abinda na ce na ambace su ne ga baki ɗaya. Na ce Allah ya ƙara musu baki ɗaya.
Eh. Eh.
Wanda nake banta da wani lafazi daban shine Ali ibn Abi Talib, nace alaihi salam.
Eh, ina nufin da ka ce Mu'awiya na ga kaman ka girmama shi a nan.
Eh, ƙwarai kuwa. Me zai hana a girmama
Eh, na ka girmama sha'anin shi a nan. To amma shi muna samun fafatawa da jiya ma za ta tattauna, an ce wai hatta sufaye ma suna ganin Mu'awiya bin Abu Sufyan wato ya munana wa Sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana yana wato kaman kanda ake tsine wa ɗansa Yazid, shi ma ya cancanci a tsine masa saboda wai ya kashe jika na sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana Sayyidina Hassan kenan.
Eh, ƙwarai.
Sa'an nan kuma wai akwai wasu fukan da yayi da ya barnata da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin na ga suna tsine masa, amma na ga nan kai ka sa masa albarka. Shi me dalilin da yasa ka sa masa albarka a nan?
Shi yasa nake gaya maka abubuwan nan dukkansu labari ne ya taho mana. Ko ba haka ba?
Na'am.
Babu duk wanda zai gaya maka wannan zancen ayo, babu wanda ya halarci Muawiya. Babu wanda ya haɗa zamani da Muawiya, ballantana ya ga abin da ya yi ya ji zantukansa, ko ba haka ba?
Na'am.
Labari ya samu.
Na'am.
Wataƙila ya karanta a cikin wani littafi. To ta wace hanyar labarin ya zo masa nan magana take?
Very good. Na'am.
Shi yasa na fara tabbatar maka da wancan asalin guda ɗaya.
A karɓar addini, a karɓi ilimi sai daga wanda yake da shaida daga malaman duniya cewa shi malami ne. Kuma malamin amintacce ne. An fahimta?
Na'am Sheikh.
Malamin amintacce ne. Sannan ya yi wani aiki a cikin musulunci na rubutu wanda ya yaɗu a duniya, ya shiga cikin malamai, malamai suka gani, wa qarrazu alaihi ma amila, suka yaba masa, suka ce eh, wannan littafin yayi, wannan littafin na malami ne.
Na'am.
Ai ka fahimci wannan?
Sosai sosai Sheikh, sosai.
Saboda haka nan, sannan kuma bayan haka, tun da ya littafin, malamai sun dinga cirar wani abu daga cikin ilimin wa'annan littafin suna kawowa cikin littattafansu. Thumma tadawalu ala naqli mini ulumi zalika alkitabil mutqan. Littafin nasa sai tukunan malamai sun ciccira abubuwa a ciki sun yi amfani da su. Irin yadda zan baka misali, yanzu ka misali Alƙadi Iyad, Alƙadi Iyad mai Ashifa.
Na'am.
Duk duniya ta yadda malami ne. Duk duniyar musulunci ta yadda malami ne. Wato akwai, ko da zancen namu yana da faɗi, amma kuma yana da muhimmanci.
Na'am, bismillah Sheikh.
Yauwa, akwai duk malami idan ana so a kimanta shi, a san nauyinsa, za a faɗi wani littafi na biography da aka yi na malamai, a ce an masa tarjuma a cikin littafi kaza. Wannan littafin duk wanda ka gani yana nuna cewar babba ne wannan. Akwai littattafai da aka yi wanda suke don wannan aka yi. Zan baka misali yanzu kamar Siyaru A'lamin Nubala na Imamu Zahabi ne. Littafi ne aka yi shi a cikin ƙarni na 7 ko 8, wanda aƙalla zai kai mujalladi kamar volume 15 ko 16. Tarihi ne na dukkan wani wanda ya taka rawa a musulunci tun daga cikin ƙarnin sahabbai har zuwa ƙarnin shi malamin, a kowane fage ka taka rawar. Sawa'un a wajen yaƙi ne, sawa'un a cikin harkar ilimi ne, sawa'un a cikin harkar siyasa ne, sawa'un a cikin ko menene, in dai abin yana da alaƙa da addinin musulunci ka taka rawa a cikinsa, to ya kawo tarjumanka. Idan kana kamun yin wannan littafin da sunanka a cikin wannan littafin, in babu, to lalubo mana wani kuma littafin. Za ka ji so da yawa sai a faɗi mutum, in ana so a kafa maka hujja da zancensa, sai a ce wala hu tarjumatun fil mizan. Akwai littafin al-mizan, mizanul itidali. To saboda haka nan dole za a je a faɗi wani wurin da malamai suka faɗe ka, suka jinjina wa aikinka, ko kuma to shi mai gawo maka wannan zancen waye shi, ko kuma littafin da ka ji wannan zancen a cikinsa menene kimarsa a duniyar musulunci. Haka ake magana. Amma in magana ce, ni ma yanzu ina zan iya buɗe baki na faɗa abin da na ga dama, shikenan kuma sai ya zama wani abu. Ai ban isa ba, sai a wurgar da ita kawai, shirme ne kawai. Yanzu dai abin da ake, ɗan siyasa ya zo ya wani magana kan wani, shikenan sai a ɗauki wannan magana a bata muhimmanci har a ce za a binciki ɗan siyasar nan me yake a ciki. Saboda hakan nan wannan maganar mu a gurinmu shirgi ce kawai, dan ba mu ganta daga bakin ko kuma aikin wani malami wanda yake duniyar musulunci ta yadda malami ba ce, malami ba ne shi. Saboda haka wannan magana ma mu ba ma mazancenta. An fahimta? Yazidu kam ɗan Mu'awiya, mun yadda da cewar malamai da yawa, hatta da mai gidan mu Shehu Tijjani, yana sakin tsinuwa a kansa.
Na'am.
Kuma wannan ko a tsine masa ko ba a tsine masa ba, wato inna lazina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Magana ta ƙare. Ai ba abin da zaka yi na cutar da manzo Allah irin abin da aka yi wannan ƴaƴan na ƴaƴan baitun nubuwa, ko ba abin da za a yi da wani. Kuma kowaye mutum, komai soyayyarsa da Ahlul Baiti, bai fi mu jin nauyin wannan abin da ciwonsa ba. Amma Allah bai ce mu yi addini da zama muna tsine wa mutane ba, bai dora mu wannan, ba addini ba ne mu a gurin mu.
Allah bai ce mu yi addinin mu da tsine-tsine ba. Allah bai ce mu yaka ba.
To yanzu misali tsinuwa ka me za ta, Allah ya ce abin nan la'anahumullahu alqur'ani.
Yanzu wannan bata isa, me za ka ce kai? Tsinuwa ka ba ta da wani abin nan.
Wato tun da Allah ya yi kai naka ba ta da amfani kenan. Tun da Allah ya riga na shi.
Yanzu abin da ka yi, abin da zai ƙara ma kusanci da Allah kawai. Abin da kai ma zai mai da kai mai daraja a gurin Allah, shi za ka yi ta nema. Amma su wancan an riga an gama da su, an yi condemn ɗinsu. Yanzu kamar mutum ne gawa ya mutu, ka zo kai ta dukansa. Me amfani wannan dukan? Ka zama mahaukaci. Kwatancin haka ne duk wanda ya cutar da manzon Allah ta hanyar kashe masa ‘ya'yansa, ka zo wai ka zo na ka ce ka zo na wai kana ta tsine masa, kaman ka samu gawa ne kai ta dukanta. Ba shi da wani amfani, kawai ka ɓata lokacin ka sanda za ka yi wani aikin kirki, ka zauna kana shirme. Ya kata kenan kawai.
Na'am.
Saboda nan mu a gurinmu Mu'awiya ya yi abubuwa manya ga musulunci, ya yi buɗe-buɗe, ya kai musulunci ƙasashe, ko ba komai mutum ya san shigar musulunci cikin ƙasar Cyprus.
Wow.
Shi
Wato Mu'awiya ya taka rawan gani a cikin musulunci kenan.
Ya taka rawan gani. Bai kamata a ce mutum idan ya yi wani abu mara kyau, ya yi wani mummunan abu, ya rufe maka dukkan mahasininsa ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta mutanen Allah ba, ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. An gane?
Na'am.
Kowa ya mutum kai masa adalci. Babu wani mutum da za a ce tsantsan alheri ne shi, babu wani abu a cikinsa in ba annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne kaɗai al'insanul kamil. Allah bai yi wani abu na sharri a nan ba. Sam alheri ne tsantsa. To wannan Allah, manzo Allah aka wannan shi ko kasa yanda aka yi masa shi, tsaga kirjinsa aka yi. Duk wani abu aka cire shi ko? Ka san ba wanda aka yi wannan a cikin halitta Allah kaf.
Sam.
Sai shi kadai. To saboda haka ala ayyi halin wayannan sahabbai kamar yadda na gaya maka sun yatu. Amr ibn al-As, Abdullahi ibn Amr da wasu sahabbai waɗanda suke ba mashahurai ba suna nan, musamman wato Imam Abu Dauda ya fi kawo su waɗannan irin sahabbai wanda ba mashahurai ba, su ba na cikin Masar. To haka za ka tafi ƙasashen nan, za ka tarar da cewar wato sahabbai sun yaɗu. To da suka yaɗu nan suna bautar Allah, suna kuma ba da ilimin abin da suka karɓo daga manzon Allah. An gane? Suna da almajirai kamar yadda na ce. Yanzu misali in ka ji wato Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu alaihi salam. Ka gane ko? Yana da almajirai fitattu manyan tabi'ai irin su Alqamah ibn Waqqas, irin su Aswad ibn Yazid an-Nakha'i, irin su Rib'i ibn Harashin, wa'annan irin su Shaqiq ibn Salama wanda ake ce masa Abu Wa'il. Wayannan da kake gani yanzu ina faɗar Rabi'u ɗin nan sai na tuna shi malamai suna cewa tun da yake a duniya bai taɓa yin ƙarya ba ko so ɗaya. To dukkan su haka suke sai wanda.
Na'am. Wato shayi, wato akwai bayin Allah, akwai wanda bai taba ƙarya ba ko so ɗaya.
Bai taɓa yin ƙarya ba a duniya, in ya taɓa yi ka faɗa sai maka ta haɗi. Allah ya tsare shi da kai. Allah ne mai.
To amma shai ya kuri ya kaga matsayin yau misali kamar ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jihadi ya kawo mana musulunci.
Haka.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jihadi ya kawo mana musulunci. Kuma musuluncin nan bata zaunu sosai ba shaida taimakon ƙarfin sahabbai. To amma shehi ya kaga matsayin wanda shi yake ganin a'a shi a ganinsa sahabi ya yi kuskure shi sa zai tsine masa ko dai zage sa. Ya kake ganin matsayin wannan da shi yake ganin a'a shi a ganinsa sahabin nan ya yi kuskure shi sa abin zagi ne a gunsa.
Abin da nake gani, duk wanda yake ganin wallan sahabbai yake ganin wato sun kauce ko sun ha'inci manzon Allah kamar yadda shine matafiya ta rawafizawa 'yan Shi'a, sun ha'inci manzon Allah a bayan wafatinsa, sun yi kaza sun yi kaza, ko ba hakan nan ba, haka suke cewa. To Tambaye shi da Allah ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah shine wanda ya karfafe ka ya Rasulullahi da taimakonsa da kuma muminai. Suwaye wa'annan muminan da Allah ya taimaki manzon Allah da su, suwaye su? Ya faɗa cikin Qur'ani. Wannan kuma ka san ƙarshen yabo dai da zai bawa kenan ko ya ce ya taimaka wa annabinsa da su, har iradar Allah ta nufo su, ta zaɓo su su zama mataimakan manzon Allah masu dafa masa. To sannan suwaye Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina taba'u fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubuhum. Suwaye wa'annan wanda duk wanda kaji Allah ya ce Allah ya tuba gare shi, ma'ana ya karɓe shi kenan. To suwaye wa'annan? Ya nasanta su, ya ce annabi, ya ce muhajirai. Suwaye muhajirai? Ya keɓance muhajirai a cikin Sayyidina Ali da Sayyidatu Nisa'il Alamin da Sayyida Fadima da ƴaƴanta Alhassan wal Hussein da kuma jikokinsu. Su ne waɗanda bilmuminin da Allah ya ƙarfafa annabi da su, su ne kuma almuhajirin wal ansari, su ne iyakarsu kenan. Kaga wannan ba wanda zai faɗa haka ko? Sannan su waye Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce musu laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Su waye wa'annan? Da abubuwa da yawa, da abubuwa da yawa wa'anda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wanda dukkan musulmi sun ittifaki sahabban manzon Allah wanda suka dafa masa baya su yake ne. To shin wannan labaran da ya ba mu a cikin littafinsa, shin an shafe shi ne? Idan an shafe waɗannan labaran, shikenan sai ka zo ka gaya mana abin da ya shafe su. Ko ku a'a, shi Ubangiji ya san za su canza su lalace, amma kuma ya ambace su da kyakkyawan ambato a cikin littafinsa. Shi ne abin da za ka tambaye shi mai faɗar wannan ɗin. Ina fata kana bi na.
A shai muna bi sosai shai. Kaga abin da sa na maka wannan tambaya shehi na ba, saboda kaga ana zuwa kuma ana kawo mana hadisai da yawa, saboda wannan ba Qur'ani ba ne, hadisai su shakka kamar wannan sahabban da shehi kai maganan sunan, wayannan sahabban da suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu ababa, wayannan sahabbai guda gudan su kuma akwai ana ce ga wasu hadisai birje kamar sun saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ma shiga ma mufassara hadisin kamar sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam munafunci. Wasu kuma kana ganin kamar a'a sun ne, kamar misali kamar sun ne ma kisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wai sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma kaga shehi irin muna na wani kana ganin irin wani miyagun aiki sosai shaka ai wannan sahabbai ma suna cikin wayanda Allah ya yi musu bushara shiga aljanna sosai, shiga aljanna, amma ga abin da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ko ya sunan shiga shugaban zamanin mun nan ma ba isa a yi masa balle ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kana wannan hadisai ne kuma.
Yanzu sarki zaki, abin da zan tambaye ka, abin da zan tambaye ka, wa'ancan abubuwan da na kawo maka, Alƙur'ani ne ya kawo su.
Na'am shek. Na'am shek. Na'am.
Shi kuma Alƙur'ani ka san babu abin da zai shigo shi na barna. Babu yanda za a yi wani ya iya shigo da wani abu nasa dan Allah ya bashi wannan kariyar.
Haka ne shehi.
Yanda ya sauka haka.
Na'am.
Shi kuma wancan labarin da kake bayarwa Allah bai bashi wannan kariyar ba.
Very good. Oh, shi wannan hadisai ne Allah bai ba shi kariya ba. Na'am. Na'am.
Ba su da wannan kariyar.
Na'am.
Saboda haka akwai mutumin da shi dan ya ɓata wani ya gwammace ya shirya wani abu da zai kawo wanda zai ya mata futa. Kuma ko
Oh, wato shehi yawancin hadisan nan an shirya ne kawai.
ina gaya maka ne, ina kawo ka ne ai.
Okay.
Kana ji na ko?
Na'am.
Duk abin da zai zo maka idan ba na cikin doron Alƙur'ani ba, in ba cikin doron a kowane littafi yake, including Sahihul Bukhari.
Na'am.
Including Sahihul Bukhari.
Na'am.
Ba a ce maka Sahihul Bukhari zalikal kitabu la raiba fihi ba, ba a ce hakan nan ba. Ba a ce hakan ba. To amma fa ka fahimta, so da yawa idan ka kawo abu ka ce wannan abin yana nufin taɓa darajar manzon Allah ne ko abin da ya kama da wannan. Shin taɓa darajar A fahimtar ka ne yake daraja, yake taɓa daraja? Saboda za ka iya faɗar kalma guda ɗaya da za ta iya ɗaukan cewar taɓa darajar manzon Allah ne. Yanzu bari na baka wani misali guda ɗaya.
Na'am Sheikh.
Wato su annabawa Allah ya musu wata halitta ba irin ta sauran 'yan adam ba, saboda ƙarfin abin da zai ɗora musu na sirrinsa. Gani na annabin Allah ba irin naka ba ne. Fasaha irin ta annabin Allah ba irin naka ba ne. Ji irin na annabin Allah da murya, daɗin murya da kyawun fuska ba irin na annabin Allah ba ne. Ƙarfin ƙwanji, ƙarfi ba irin naka ba ne, ba irin namu ba ne da sauran mutane. Hakan nan ƙarfin ƙwaƙwalwarsu ba irin namu ba ne. An fahimta? To haka yake a ƙarfin mazakutarsu ba irin namu ba ne. Ka fahimta? Domin ita mazakuta ba gaba bace daga cikin gaɓoɓi kamar sauran wa'annan? Ko ba haka ba ne? To yanda dukkan wa'annan nasu yafi namu ƙarfi, haka wannan ɓarin ma nasu yafi namu ƙarfi, kamar yadda zuciyarsu tafi zuciyar kowa ƙarfi. To idan aka ce misali Annabi Sulaimanu ya sadu da mace matarsa ta aure ko kuyanginsa da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halatta masa mace 100 a dare ɗaya. Of course, mace 100 a dare ɗaya.
Mace 100 a dare ɗaya.
Da gaske kuwa an yi hakan nan.
Sai ka sabi na ka sabi na tambaye ka haka. Kamin gafara, kamin gafara shayi. Wato Annabi Suleiman ma kenan Allah ya halatta masa mace 100 a rana ɗaya. Amma a nan shekarar jiya nan an zo ana musu har zai zama magana wai na Annabi sallallahu alaihi wasallam tara kawai fa an zo ana musu a dare ɗaya a annabi kaza, annabi kaza, amma ga wani Annabi Suleiman 100 ma.
Shi nake gaya maka. To nake gaya maka hauka ne mutane suke yi, ko kuma son zuciya, ko kuma jahilci, ko kuma duk gabaki sun haɗu akan mutum.
Na'am.
Amma shi kuwa na saduwa da mace ba aibi ba ne, kamala ne. Menene makasadin abin? Shi Annabi Sulaimanu ya ce zai sadu da mace 100 a wannan daren, kuma kowacenta za ta ɗauki ciki, kuma kowace za ta haifa masa ɗa da zai yi jihadi tare da shi a cikin ɗaukar kalmar Allah. Inda aka samu tasgaron abin da Allah bai nufi za a yi haka ba, sai ya manta bai ce insha Allahu.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan rashin faɗin insha Allah ‘ya'ya. Amma wannan aikin da ya ce zai yi yayi, kuma aikin a cikin yardar Allah yake. Dan kai kana zance wai saduwa da mace waye kaza kaza, wannan abin ai ba illa ba ne. Baka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa ba, wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum innahum ghayru.
Na'am. Malaikata aymahum innahum ghayru malumin. Na'am.
Babu wanda zaka zarga a cikin zai kewa iyalinsa. Wannan ba mahallin da za a yi hayaniya ba ne a
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, mun lalle muna shan karatu sosai. Muna shan karatu sosai. Wannan malami da ɗaukar babban malami mu Sheikh Zubairu, babban malami ne na hadisi, babban malami ne ƙasar Kano. Jama'a, malam yana ba mu karatu a nan, gaskiya muna shan karatu a malam, muna jin daɗi sosai. Muna shan karatu. To jama'a, network ya dawo. Assalamu alaikum. Bismillah Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Saboda haka su annabawa Allah ya tattara musu ƙarfi na kowane zatin su gabaki ɗaya. Yanda yanzu ka mance Annabi Musa, wannan murfin rijiyar da ya ɗauke, mutane ƙarfi manya ƙwarara mutum 10, 20 ba za su iya ɗauke shi ba. Ya zo ya haka ya bincike shi aje, kuma a lokacin ba abinci a cikinsa.
Na'am.
Yana cikin halin buƙatar abinci, yana komawa ya roƙi Allah, Allah ya kawo abinci.
Na'am.
Da ya koma. To, saboda haka nan duk wannan abin idan kai a cikin kwanyarka kana ganin cewar aibi ne, wannan kai tasha. Sarki zaki, kana
Sosai shehi na.
cewar wannan abin aibi ne, yana nuna yana da datti ne a cikin kwanyarsa.
Abin da yake aibi shine abin da Allah ya aibanta shi, abin da manzon Allah ya aibanta shi. Kullum ina faɗar wannan, ya zama da muna da ƙa'ida ta sukar abu ko ta inkarin abu. Ƙa'ida guda ɗaya ita ce, abin nan da zan yi inkarinsa zan soke shi, shin Allah ya kyari abin ya soke shi baya son sa, ko manzon Allah ya kyari abin ya soke, ko a'a ra'ayina ne, ganina ne, fahimta ta ce.
Na'am.
Idan ra'ayina ne, ganina ne, fahimta ta ce, to ai kana da ra'ayi, ni ma ina da ra'ayi.
Na'am, na'am.
Kuma wani ma yana ta yaya ka san naka yafi nawa? Dama da za ka gane naka yafi nawa shine ka kawo zancen Allah da ya karfafi naka, ko ka kawo zancen manzon Allah wanda ya karfafi naka, sai ka ture nawa da wannan. Shine manzon Allah yake cewa bi khasamtu, da hujjarka nake husuma, ba wai da abin da yake na ra'ayina ba. In ji annabi ba lantana kai ko wane ne. Da ka ce an ce manzo Allah yana zuwa wa matansa a dare ɗaya baki ɗayansu su kaza. To na fara ɗauko maka na Annabi Sulaiman, shi guda 100 ne a dare ɗaya je musu. Me kuma za ka ce a nan? Kuma wannan aikin kwanyarka ce ta aibanta shi ta lalata shi? Ko wani ilimi ne a rubuce da ya soki wannan abin? Wannan shine kullum abin da ba a gane ba. Abin da ya kamata ko mu tsaya mu nazari a kansa kenan mu dube shi. Duk abubuwan idan ka duba ana cusawa mutane ne su a baibai. Idan mutum ya haukace ya rikice, kuma mutane sun riga sun itikadinsa, ya zama babba ne a cikin mutanensa, sun yarda da shi, shi kuma ya birkice, to mutane sun shiga uku. Wato Maulana Shehu Ibrahim yana cewa la shay'a adarru alal ammati min zallatil akabir. Babu abin da yafi cutar da jama'a irin tuntuɓe, kuskure, zamiya ta manya. Idan babba ya zame, to sai ya ja al'umma su sun tafi sun zame tare. Idan babba ya tuntuɓe ya kifa, to ba shi kaɗai zai kifa ba, tare da al'umma za su kifa, saboda wasu duk sun jingina da shi. In ba haka ba mutum yana ta surutu, menene dalilinka na cewar abu kaza ba za a yi shi ba ko kuma ba daidai ba ne? Kuma mutane yanzu Abdullahi bin Umara, dan ka sani, idan ya buɗe baki, ya buɗe baki na azumi, lokaci ɗaya kamun ya soma sallah zai kwanta da mace uku, kuyangi bayi. Idan ya tashi ya yi wanka, ya yi sallar isha, idan ya kama asham ba za su idar ba sai gefen alfijir.
Allah.
To wannan saduwar da matan ya cuce shi? Ya tauye shi? Su matan nan zuwa musu da aka yi ba su da buƙatar wannan mu'amalar ne? Suna da buƙata.
Na'am. Na'am.
Ka gani ko? Saboda haka irin abubuwa da yawa da ake faɗa duk gaba kidansu ma idan ka ɗauko sai ga ba su da asasi ma gaba ɗaya, ba su da harsashi.
Oh, wato shehi ina fahimce ka. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan da Buhari ya rawaito yawancin su. A'a, suna da kyau sosai, amma wurin fassarar malam da kwakwalwar malam, tunanin malam, she malam ya bar mutane na ganin wannan hadisin nan gurbataccen hadisi ne. Okay, amma ba hadisin ba, wurin kan da malam zai fassara da kan malam zai yi, she kana ganin wannan hadisi mummunan hadisi ne.
Ai malami haka yake, idan yana so ya ɓata abu zai ɓata shi, in yana so ya gyara zai gyara.
Okay.
Shi yasa Yahudawa suka halaka, saboda malaman su jagororin su ga baki ɗaya su nufin su ɓata addini. Saboda haka suka ka ji magana kenan, sarki zaki.
Na'am.
Saboda haka da abubuwan da ake faɗa na akwai wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Shi addinin musulunci, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo shi da ilmai a cikinsa. Wasu ilman a fili suke, wasu ilman kuma wato suna da wuyar ganewa, a kulle suke. Ki ɗin yana wurin Allah. Ka gane? A cikin musulunci suke, a cikin alkur'ani suke, a cikin hadisan manzo Allah suke. Shine ake cewa al-mutashabih. Shi wancan wanda yake a fili.
Kai. Wallahi, wallahi, malam kabar na ji daɗi a nan. Wato kaga Explanation ma da ka bayar malam, kamar kan da nake gwada, ko wawa ne wallahi, ko mutum wawa ne zai fahimta wallahi malam.
Eh,
Saboda kaga a yanzu ka duba ma a zamanin mun nan, sai ka ji a ce kai wallahi wannan malami yana son mata, amma a nan kaga ka fassara mana har a ta ka samu ma nishaɗi ma da mace da wani abu, ba wani abin banza ba ne, wani abin wato ga Annabi Sulaiman ma shi mata 100 a rana ɗaya. Shi ka duba ga kuma sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi fa, amma shi ya hadu da mace mata uku a dare, sannan ya tashi ya yi ya ci safuri ko ya buɗe baki da wasu ababa.
Mata 100 a dare ɗaya. Sosai kuwa. Sosai.
To kaga wannan a nan kaga wato abu ne da Allah bai aibata, amma kaga a nan wato da yake mu hankalin mu, wani malami in zai fassara maka ya ce a wallahi ai duba wato bi ma'ana mis ba zan fassara ga annabi ba. Shi ce ka duba an ce annabi kaza ko kuma wani kaza wato mazinaci ne ko menene, a ba fassaran kenan ba, hadisin ba haka yake nufi ba.
Ka gane wato. Eh. Wannan hauka ne kawai, wannan hauka ne kawai. Yawancin mutane da ƙwaƙwalwarsu ke fassara addini.
Na'am.
Ƙwaƙwalwarka kuma al'adar garinku yana da tasiri a kan shi.
Na'am.
Bi'an da kake zaune a ciki, al'ummar environment ɗinka yana da tasiri akan ƙwaƙwalwarka. Kai kanka irin ɗabi'a ka yana da tasiri akan ƙwaƙwalwarka. Sannan jahilcinka yana da tasiri akan yawancin mutane, yawanci wato ba mu ma fahimci harkar lamarin girman lamarin manzon Allah. Yawwa, wallahi tallahi muna da wannan abin nan ɗin saboda galibi mutane tun daga farkon lamarinsu sun tashi da tsigiranci da rashin kunya, sun ƙi sunkuyawa su saurari malamai, su bi a hankali su karɓa. Daga mutum ya je ya yi digiri a wani Arabic ne ko Islamic studies, ya yi ɗan masters, ya je waye, ya je daura na wasu mutane da waye kaza, shikenan. Ko ma duk ba wannan ne ba, rigima ɗan duba nan duba can, ya yi islamiyya, shikenan sai a zo a kama hauka ana hayaniya. Amma ya kamata mu duba mu gani, mutum shi kansa ya duba ya gani saboda Allah a ce abu ilimi ya taho tsawon shekara 1000 misali, sarki zaki, an yi manya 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 manyan malamai, shi mai abin nan ya yarda da haka, an yi manya manya manyan waliyai ya yarda da haka. Yanzu na ba da wani misali, na ce idan mutum ba ƙadire ne, ɗan Ƙadiriya ne, yana bin mazhabar ɗariƙar Sidi Abdulkadir, sai ya zo ya ce ai Buhari duk shirme ya yi, ya tara ƙarairayi, ya tara kaza kaza kaza, kuma kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne. To ka san dai Sidi Abdulkadir rikakken malami ne a cikin musulunci, kawo mana zancensa, shine mai gidanka, kawo mana zancensa akan wannan, ko har yayi ya kare shi bai ga wannan aibin ba, ko karatunsa bai je kan Buhari ba. Idan in baka ga wannan ba, to ai ga Shehu Dan Fodiyo, shine waliyin mu na nan ko na Najeriya, da ƴan uwansa dukkan su manya-manyan malamai ne kuma waliyan Allah ne, shi ma mai faɗar wannan ya yarda. To kawo mana zancen su na kwatancin irin abin da kake faɗa. Kana da awar babanka malami ne, babanka ba ma shi da malami ma shi ga baki ɗaya, kowa almajiransa ne. To kawo mana zancensa irin wannan naka ɗin nan da kake yi. Idan duk an rasa a gurin wayannan, to kai a ina ka samu wannan fahimtar? Idan fahimtar ta kunya kanka ce, to wallahi shaidan ne ya yi maka shiftarta. Domin mu a ƙa'ida ta sufaye suna cewa man la shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu. Wanda duk ba shi da shehi inda yake karɓar addini, yake karɓar ilimi, wallahi shaiɗan ne shehinsa, shi yake masa madadi, shi yake kuma wato kimsa masa wannan abin da yake tunaninsa a cikin kwanyarsa. Saboda haka nan wannan bawan Allah da ya wannan aiki, ko bayin Allah da suka yi wannan aiki, ba fa Imam Bukhari ne kawai ba, ba shi kaɗai ba ne, mutanen da suka abin da ake ce ummahatul kutub, waɗanda suke da isnadi kai tsaye daga kansu zuwa kan manzon Allah. Akwai littattafai littattafai littattafai, in ka ɗauki wannan guda shida, akwai masanidu, akwai musannafatu, akwai sunanu, akwai ajza'u, akwai ga sunan barkatai iri-iri, sun fi guda nawa, wanda sun yi littattafai suna da hadisai wanda suka tashi daga kansu zuwa kan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka rushe wannan kace duk wa'ancan shirme suka yi, ƙarya suka yi, sun yi ha'inci, sun shigo da kaza, to yanzu na tambaye ka wani abu, sarki zaki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambaci al'umman nan, Ya ce mata kuntum haira ummatin ukhrijat lin-nasi. Ko ba haka ya faɗa ba? Ku ne fiyayyen al'ummar da aka fitar a cikin jinsin ɗan adam baki ɗaya, ku ne fiyayye.
Na'am.
Yanzu fiyayyen al'ummar da tafi kowace al'umma, sai aka fara ta da lalatattun mutane, aka fara ta da mutane waɗanda suke maciya amana, aka fara ta da mutane waɗanda suke makaryata tun farko, da ita aka yi wa al'umma foundation. Wannan wace ina khairu ummatin yake? Idan ka rusa sahabbai, ka rusa abin da waɗannan shehunan suka yi wanda suke tun farkon musulunci, ka ɗaɗɗebo duk wannan, ka rikita, ka shirme ne ga baki ɗaya. To wannan wace irin al'umma ce kuma a ce ita ce khairu ummati? Menene khairun nata a ciki? Ina khairiyya? A ce tun farkon buɗe ta an buɗe ta ne da mutane lalatattu, maƙaryata, maciya amana, wanda suka cuci annabinsu, wanda suka yi kaza, suka yi kaza. To wannan to kuma ita ce kuma khairu ummati? Saboda Allah fa sai
Akwai magana. Na'am.
logically.
Na'am.
Ko ba a duba a duba a gaba wannan.
Na'am.
Saboda haka shi Imam Bukhari bai riski sahabbai ba na garuruwan nan duk da yake shekarunsa ba su kai haka ba. Bai riski tabi'ai ba waɗanda suka zauna da su. Yawa a mafi ingancin tabbatacciyar magana babu ko ƙwaya ɗaya da Imam Bukhari ya gani a duniya. Mafi ƙarfin magana, tabi'i da ya gani wataƙila bai wuce ka ce ƙwaya ɗaya ko biyu ba, irin tsarin tabi'i na ƴan ƙananan tabi'in yaran tabi'ai ɗin. Saboda haka duk garuruwan da ya je, sahabban da suka ba da ilimi daga manzo Allah a wannan garuruwan sun ƙare. Tabi'an da suka karɓi ilimin daga wurinsu sun ƙare. Galibin waɗanda suka karɓa daga tabi'an ma, atba'u tabi'ina, su ma sun ƙare. Saboda haka ko atba'u tabi'ina, masu bin tabi'ai ma bai riska ba. Ni yanzu a cikin kaina wanda zan iya sani guda ɗaya ne wanda Imam Bukhari ya riska, wanda ya riski tabi'ai. A cikin kaina yanzu guda ɗaya ne wanda na san sunansa, na san inda ya fito.
Akramakallah, kaga akwai abin da yake tsoratar da mu, yake ba mu mamaki. Ban sani ba wai irin wayannan ba shi ka duba zamanin ka, shin za a iya samu haka? Saboda shayi kaga abin da yawancin ake faɗa, na ga yawancin mutane ba sa musu akan yawancin hadisan da shi Sahih Buhari yake kawowa, amma abin da ake musu akai ne shi ka ce wai mutum ɗaya, shi Sahih Buhari mutum ɗaya ya haddace hadisai 300,000, 100,000 sahihi ko 200,000 da ifi, kuma yana iya bambanta su. Shai ba kwamfuta, mutum guda ya haddace hadisai 300,000. Shai kaga inda yawancin mutane yake ba da mamaki. To cikin wannan akwai wani wanda ya taba kira na ce sarki zaki don Allah da kai mamaki, wai akwai cikin hadisan Sahih Buhari ɗaya da aka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi alwala, in yana alwala, wai sahabbai na zuwa suna tsaya kusa da shi ne. Wai da Annabi ya sa miyo da zai to sahabi ya tuba, shi ya kama ruwan, shi ya tuba ya kama. Wani irin ruwa ne Annabi yake alwala ake wasu sahabbai na ta tuma suna ba su yadda ma ruwan ya taba ƙasa suna kwashewa. Kaga irin wannan to fassara yake kawo problem da wannan hadisi, ko kuma wannan mamakin da ake yi cewa mutum ɗaya ya haddace, ba ya zana ba, ya haddace hadisi 300,000, 300,000 mutum guda. To kaga shayi inda yawancin mutane farko kamin mu zo, kamin mu shiga ciki, to farkon inda ake yawan samun matsalan kenan. Wani irin bayani za muna a haka sa'an nan mu shiga?
Wato sarki zaki, wannan magana sai in ji kaman ba maganar musulmi ba.
Na'am shi. Very good.
Yau ba kaman ba maganar musulmi ba.
Na'am.
Amma shi musulmi wanda ya san ƙudurar Ubangiji, akwai wani abu da zai gagare shi? Akwai wani abu da zai gagare shi?
Sam sam sam.
In bai nufi abin ba. Sai dai in bai nufi abin ba, amma in ya nufa to abin an gama da shi.
Na'am.
Yanzu idan ya nufi Ai shi kansa musulunci ga baki ɗayansa, yaɗuwarsa a duniya da cinyewarsa duniya ga baki ɗaya ya fi wannan ban mamaki. Ana Madina,
Na'am. Tijjani.
an kai musulunci daga Madina ya je har cikin Pakistan, ya je har cikin Uzbekistan da Armenia, ya je cikin Turkiya da Syria, ya tsallaka ruwa ya shiga Cyprus, ya keto ya zo nan Ifriqiya, ya shiga North Africa. Dukkansa mutum ɗaya ne yake controlling duk wannan abin gaba ɗaya, yana zaune a guri ɗaya, ba shi ka san fa ba salula a lokacin nan, cellular phone ko akwai shi?
A wani lokacin duka ba sallah.
Ah, babu ba salula, kuma babu aircraft wanda yanzu yanzu nan za a tashi a tafi wuri kaza. Ko baka san
Eh, a wannan da eh.
ba mota da za a tashi da gun.
A shayi sallah kake nufi ko me kake nufi?
A'a, na ce addinin musulunci ya yaɗu a cikin zamanin sahabbai, ya shiga cikin ƙasashen India, ya shiga ƙasashen Soviet, ya shiga ƙasar Turkiya, ya shiga cikin, ya zo nan cikin Afirka, ya zo nan Afirka, duk ga baki ɗaya ya shiga Cyprus.
Eh. Eh. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Mutum ɗaya ne yake controlling ɗin al'ummar nan ga baki ɗayanta, ba tare da ana da means of communication ba, ba tare da ana da kayan abin hawa da za a yi tafiya cikin lokaci ƙallan ba, kamar jirgin sama ko kuma mota ko abin da ya kama da wannan. Yanzu wannan bai fi wancan ban mamaki ba?
Sosai sosai, na'am. Na'am, eh, gaskiya wani lokaci ba jirgin sama, ba mota, ba kaza ba kaza, amma ya shiga wayannan garuruka.
Ba phone. Ya shiga ƙasashe masu nisa, kuma mutum ɗaya yana zaune ko a Madina ko kuma zamanin Umayya sun a Syria, mutum ɗaya ne yake controlling wa'annan guraren gabaki ɗaya. Yanzu wannan bai fi ban mamaki ba akan wannan?
A gaskiya yana da mamaki, yana da mamaki.
To Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya shirya ka domin wani aiki, in ya shirya ka domin aiki, zai buɗe ka ya kimsa maka baiwarsa wadda za ta ɗauki wannan aikin. Shi mutum mai musun wannan ko mai mamakin wannan, kwatantawa ya yi da kwanyarsa, bai dubi ƙudurar Allah ba. Ka gane, bai dubi ikon Allah ba. Yanzu a da idan da za ka nuna wa mutane memory card wanda bai fice faɗin farce ba haka, memory card, ka gane? Memory card na waya.
Na'am.
Ka san bai fice faɗin farcen ka ba ko?
A sosai sosai, na'am.
To ka san zai ɗauki library duniyan nan.
Haka ne.
Ga baki ɗin za a tura shi a ciki.
Na'am.
Idan an gaya maka wannan nan da 50 years ago ko 100 years ago, za ka ce ƙarya ne, wannan almara ne.
Eh, ka ce ba zai zo ba, ka ce ba za a samu haka ne, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Ɗan adam ne fa ya shirya wannan.
Balle na Allah.
Kuma Allah ya kasa sa hadisi miliyan 1 a cikin ƙwaƙwalwar mutum? Allah sa ka gane.
Sosai sosai sosai. Bature ma ya yi mamurka da balle na Allah.
Yasa na ce
Na'am.
Mai faɗar wannan na farko kamar ba musulmi ba, kamar kuma ba a cikin wannan zamanin yake ba, ko kuma a wannan zamanin yake kamar bai da hankali. Yawwa. Ai magana wai sa 300 a cikin ƙwaƙwalwa, wannan shi ya fi komai sauƙi a cikin ƙudurar Allah tabaraka.
Na'am.
Don haka mai musun wannan, mai inkarin wannan, ba shi da hujja, ba shi da dalili a cikin inkarinsa. Yawwa, yasa wannan zancen ma a ajin shuri ne, ba zance ne na ilimi ba, ba zance ne kuma na hankali na abin nan ba.
Na'am. Na'am.
Yawwa, babu shakka haka ne, haka abin yake. Hadisi a cikin kwanyen Imamul Bukhari ba za ka iya ba, Allah ne bai hore ma ba. In ya hore ma kai ma sai ka yi. To saboda haka shi Imamul Bukhari dukkan su bai riski wa'annan ba. Kowane gari, amma su sahabbai da suka rasu sun bar malamai tabi'ai a garin wanda suka ba da ilimi, wanda suka rasu su kuma suka bar almajiransu atba'u tabi'ina sun ka karɓi iliminsu. Su kuma atba'u tabi'ina nan su ma suka baiwa na ƙasansu ilimi a garin, suka rasu suka bar su.
Wannan hawa na hudun shine na gaya maka su ne waɗanda Imam Bukhari ya riska a cikin yawace-yawacensa da ya yi. Allah sa ka gane ni. Yawa. To, saboda haka duk garin da ya je, idan ya zo misali Kufa, zai samu hadisin Sayyidina Ali. Sai ya ga wani tabi'i ne daga cikin mutanensa, wane ne ya karɓi hadisin daga Sayyidina Ali. Ya riga duk ya karanta waɗanda duk gabaki ɗaya suka aboci Sayyidina Ali, ya san su. Ya karanta su, ya karanta biography ɗinsa. Bayan sanin hadisan, bari na gaya maka ƙarin wani don wancan ya ƙara mamaki. Duk waɗanda suka yi aiki a cikin hadisai tun daga kan sahabbai zuwa kan tabi'ai har zuwa lokacinsa na kowane gari ya san su, ya san tarihinsu.
Eh?
Ya san su, ya san tarihinsu na kowane gari.
Okay, wato baya zuwa kai tsaye a iri wato kamin ya zo kun kashe ya san ka, ya san tarihin ka, san na tsaban ka na sa'an nan ya zo ya neme ka sai.
Baki ɗaya misali ya shiga Kufa, duk mutanen da suka aboci Sayyidina Ali, inda sun ruwaci, duk wanda suka ruwaci ilimi daga Sayyidina Ali ya san su. Su kuma almajiran su ya san su. Almajiran almajiran su ma duk ya san su. Abin da zai nuna maka wannan shine littafin Imam Bukhari da ake cewa At-Tarikhul Kabir. Banda Sahihul Bukhari akwai At-Tarikhul Kabir.
Na'am. Na'am.
At-Tarikhul Kabir littafi ne wanda ya yi bayanin biography, tarihi na mutanen da suka yi aiki a cikin ilimin hadisi tun daga kan sahabbai har zuwa lokacinsa.
Na'am.
Kowanne sai ya gaya maka an haifi shekara ta kaza a gari kaza, ya mutu a shekara ta kaza a gari kaza. Ya rayu saboda haka shekara kaza, ya karɓi ilimi a gurin su wane da wane da wane, kuma ya bai wa su wane da wane ilimi. Mutum ne wanda malamai su wane da wane suka ce amintacce ne kuma cikakken malami. Ya je kan wani shi ma sai ya faɗa haka, saboda haka duk gabaki ɗaya ya san su.
Wato iyaka shehi in za a karanta kamar misali shi Buhari ba za a iya kiɗaya mallumansa, wato mallumansa na da yawa kenan sosai.
Malamansa suna da yawa sosai, mutumin da ya wata duniya.
Da an maganan kenan.
To, saboda haka nan idan ya zo zai karɓi hadisin Sayyidina Ali, tabi'an da suka karɓa sai ya ji wane ne ya karɓi wannan hadisin daga wurinsa, sai tukunna ya yarda cewar eh kai tabi'i wane nan ka kai a karɓi ilimi daga wurinka. Ba kowa ne da ya aboci Sayyidina Ali shi Imam Bukhari yake ganin ya kai ya karɓi ilimin Sayyidina Ali daga wurinsa ba.
Na'am.
Saboda akwai wasu criteria, akwai wasu sharuɗa da yake dubawa a cikin kowane ne zai karɓa. Saboda haka su wane su wane su wane su ne tabi'ai almajiran Sayyidina Ali, amma da wane da wane da wane suna da matsala kaza da kaza da kaza, saboda haka in su hadisin su da suka rawaita daga Sayyidina Ali ba zan karɓe shi ba. Ko da na karɓe shi ba zan fitar da shi a littafi ba. Sannan sai ya sauko su kuma kowanne ga almajiransu, su ma kowanne almajiransa da wane da wane da wane da wane ne, amma wane da wane hadisansu ba su kai ba, saboda suna da matsala kaza da kaza, amma da wane da wane hadisansu ya kai, saboda haka zan iya fitar da su. Ta yiwu su wane da wane ɗin nan ba su da ƙwarin ƙwaƙwalwa, ba sa iya haddace abu yadda ya kamata. Ta yiwu ana yawan jin kuskure a cikin karatunsu. Ta yiwu idan suka zo ba da karatu suna yin shakka, suna yin tababa haka. Ta yiwu wani zubin sun karɓi hadisin wajen wani daga cikin almajiran Sayyidina Ali, sai kuma kai tsaye su ce daga wurinsa suka karɓa. To duk waɗannan abubuwan yana ba su abin yana da yawa, Sarki Zaki.
Na'am shek.
Shi yasa ta haka shi Imam Bukhari wato ya tattara hadisansa da garuruwa daban-daban. Idan za mu zauna kowane gari za mu iya cewa gari kaza ga sahabi wane da wane da wane da wane, sannan wane sahabbansa su wane da wane da wane da wane ne, amma Imam Bukhari baya karɓar hadisan wane da wane na kaza. To shi yasa a haka ya tara littafin nasa Sahih Bukhari. Ina fata an ɗan fahimci abin da nake faɗa. Inda sai inda wata magana na ji ko wata tambaya ko wani yana da wani tambaya da zai
To jama'a da ke sauraron mu kan shafi, za mu buɗe layi. Insha Allah malam zai ci gaba da karanta da mu kowane ranar Litinin, amma wannan mun fara da sauri. Insha Allah za mu dawo da shi 9:30 insha Allah sabon sati. Kaga karatu da malam wannan, na san jama'a da yawa za su ta zuwa da littafi da kuma biro da pen, saboda ana jot wannan karatun da malam yake mana tana da muhimmanci sosai da mu iya mu gane mu bambanta hadisan da ke sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan da mallumma ake zauna ake son a yi fighting ɗinsa. Ba wani hadisi malam ya bari mun gane cewa akwai wani hadisi wala Allah wurin fassarar malam she kai kana ganin mummunan hadisi ne, ba mummunan hadisi ba ne, a wurin fassarar ne. Saboda kaga malam ya fassara mana, ya nuna mana wai a ta ƙarfi Na na'am.
Fassara ba. Ba fassara ba.
Eh.
Fahimta shi malamin ce ba daidai ba.
Okay, fahimta, wurin fahimtar malam ba daidai ba ne.
Da ya fahimta.
Eh.
Yawa.
Yasa kan da malam ya fahimta, in yana baka kai fassarar kan da shi malam ya fahimta, shi kai kana ganin mummunan hadisi ne, a ba mummunan hadisi ba ne. Saboda malam ya ci gaba da mu gwada muna ƙarfin ni da kai da na ba annabi ma, annabawan Allah daban yake, ba daidai ba ne. Sa'annan kuma malam ya ci gaba da mu ya nuna mana cewa kola ya kuri na zuwa 1 second. Malam ya ci gaba da mu ya nuna mana cewa hatta Annabi Suleiman Allah ya ba shi ƙarfin rana ɗaya ya sadu da mata 100, kuma balle na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga misali a ce wai namijin wane kaza yana son mata, yana so, to in bai so mata ba, wana shi ya so? Zai so namiji ne? Kaga sometimes akwai wasu ababa shekarasa, misali, astaghfirullah lazim, ni da kai muna aure, ni da kai muna aihuwa, amma in ka ji an ce maka wani annabi ya in za kwatanta maka kan da aka aihu, shekara mamaki, ba abin mamaki ba ne. Allah ya halicce mu kuma ya ba mu wannan sadaka. Sai yasa jama'a, dan Allah da annabi mu ware hankali da kunni mu saurari malam. Na kira in kira na da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, sarki zaki.
Allah ya taimaki kola. Muryan ga na san muryan ga. To ina gani muryan ga Salihu ne daga ƙasar Lagos ko Nigeria.
Kwarai, ni ne sarki zaki.
Masha Allah, masha Allah. To sanda zuwa, sanda zuwa. Kana tare da Sheikh Malam Zubair akan wannan layi.
Ai baka sani ba wallahi, yadda ka san in zuba ruwa a ƙasa in sha, sarki zaki, da bayanan malam.
Okay, bayanin malam ya kwantar da hankalinka sosai.
Wallahi kama in sa ruwa a ƙasa in sha.
Malam, kaga wannan mutumin da ya kira. Wallahi babban dan izala ne. Kowanne malamin Tijjaniya za mu kawo nan ga. Wallahi shi ya kira ya challenge su, amma da kai karatu wai yau kai ka kwantar da hankalinsa kamar ya zuba ruwa kasa ya kwanta ya sha. Masha Allah, to muna jinka.
Ai abin da nake sha'awa, Allah ya bani sai gana ajiye littafi a gaban malamin karatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To bismillah.
Abin ya ban sha'awa wallahi malam.
To malam yana jinka.
Akwai abu da suke fassara wa
A ina zuwa, kamar malam zai maka magana, ya haƙuri, tsaya, malam zai maka magana. Bismillah Sheikh.
Eh, a ne masa addu'a ne ya ce Allah ya ƙara masa fahimta.
Wayyo, malam yana maka addu'a Allah ya ƙara maka fahimta.
To Allah, amin ya Allah, na gode malam.
Na'am. To bismillah, muna jinka.
Wato abin da ya shafi wannan al'amarin, sarki zaki.
Na'am.
Wato maganan gaskiya, 'yan shi'a suna tasiri a cikin ahalin sunna wajen sukan Imamu Bukhari. Sannan in sun tashi wani suka kuma wasu sai suke kamar sukan 'yan izala da rashin katanta manzon Allah da mutane. Amma kuma in an zo wannan gefen sai suke an ɗauki mummuna abu an sa ma manzon Allah. Lokacin da suke ganin abin nan da suke ganin muni ne an sa ma manzon Allah, cire shi kuma akan manzon Allah kuma kwatanta manzon Allah da kansun kansa ne, irin manzon Allah iri na ne. Shi yasa nake ganin tunda ba zan iya jura kaza ba, ai shi ba kamata ya jura kaza ba.
Na'am. Wato cire wannan abu akan manzon Allah kaman kwatanta manzon Allah kaman ni da shi kenan.
Kaman ƙarfin da aka bashi aka bashi.
Na'am, na'am, na'am.
Kaman ganin da aka bani shi aka bashi.
Kamar duk wani kamala da aka ban shi, shi aka bashi.
Na'am.
Kaga wannan na kasu ne kake dora, kamar manzon Allah bai fi kowan ba kenan da kake cewa ya fi kowa. Allah Ubangiji ya gyara mana imanin mu.
Amin, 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 amin.
Eh, yanzu fata na malam ya ja mana kunni gaba ɗayan mu na cewa mun ga wani hadisi da mu fahimta ba, to mu koma ga malamanmu da magabatanmu su sake fahimtar da mu kan wannan, maimakon mu ce bari mu yi tsalle mai daren kan wannan hadisin.
Masha Allah, masha Allah. To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Saboda abun na da mugun haɗari. Wallahi yana da mugun haɗari ba ɗan gaske ba, saboda magana ce yanzu akwai wani hadisi, Sarki Zaki.
Allah saka da alkhairi.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani talaka ya kawo manzon Allah inabi. Yace ya kawo manzon Allah inabin nan ne ya ci. Manzon Allah sai ya kama cin inabin nan, ya cinye inabin nan gaba ɗaya. Sai sahabbansa suka ce musu a'a, sai wannan wanda ya kawo manzon Allah inabi sai ya tafi yana farin ciki ya ga manzon Allah ya cinye wannan inabin gaba ɗaya.
Na'am, muna jin ka, muna jin, bismillah.
Ya tafi yana farin ciki ya ga manzo Allah ya cinye wannan inabin gaba ɗaya. Sai a cikin sahabbai sai wani ke ce manzo Allah, a'a, ya ka cinye gaba ɗaya, baka yi mana ko tayi ba, baka ba kowa ba, ka cinye abin gaba ɗaya baka ba kowa ba. Sai manzo Allah ya ce wannan inabin yana da tsami, in na baku ba za ku iya jure ci ba, wani ya Allah ya yar, wani kuma ya canza fuska wajen cin wannan inabin, shi kuma wanda ya kawo wannan ba zai ji daɗi ba.
Na'am.
In aka yi ma abin da ya kawo haka ba zai ji daɗi ba. Kaga yanzu Allah ya yi dan ya kare mutuntakan wanda ya kawo wannan abu, ya kare mutuncin abun, dan dalilin yasa bai ba su ba kenan. Amma yanzu kaga wani in ya tashi mugun fahimta akan hadisi sai ce an ɗauki rowa, an ɗora wa manzon Allah.
Wa iyyazu billahi. Wa iyyazu billahi.
Kaga inda suke abun, kaga inda suke mugun fahimta, saboda shi abin da yake ɗauka.
To, kola, mun gode maka domin kola suna da yawa.
Haka ni ba abin da zan ce, bari yanke magana na, bari yanke magana na a nan wajen. Allah ya saka da alkhairi malam.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Allah Ubangiji ya ba mu mutane irin ku malam.
Amin.
Wanda ko bayan ba ku wanda za su kare mana wani addini malam.
Amin, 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 amin. To, a next caller, mun ɗauke ka da Allah, tsaya kan layi, malam zai dan taliki akan kiran da wannan yayi. Ya haƙuri caller, tsaya kan layi, malam zai taliki. Bismillah.
Gaskiya alhamdulillah, na yi muna ƙwarai da ya fahimci da aka sa gaba.
Na'am.
Ya fahimci wato inda kuskuren wa'ancan mutane da masu faɗar wannan ko masu ko kuskuren su ko kuma son zuciyarsu. Hakikatan wato ɗora abin na faɗa da ɗora abin akan ma'auni mizani sikeli na ƙwaƙwalwarsu suke yi. Akan mizanin ƙwaƙwalwarsu ne abin bai zauna daidai ba, shine suke ganin wato an danganta wani naƙasu ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ko ƙanƙani wannan idan ka ce mu'amala da mata kaman kana ganin su wani tawaya ne ko wani koma baya ne, to abin da zai bayu da kai za ka fifita annabi Yahaya ɗan Zakariya akan darajar manzon Allah, za ka fifita annabi Isa ɗan Maryamu akan darajar manzon Allah, don wa'annan gabaki ɗayan su ba su taɓa yin aure ba. Ba su taɓa yin aure ba. Shi ko aure shi akan kansa ibada ne, kuma responsibility ɗaukar nauyi ne. Ɗaukar nauyi ne na wata jama'a. Yanzu su gabaki ɗayan su kaga babu nauyin mata a kansu kenan. Wanda ko ya aure fa kaga da nauyin mata kuma ya kare musu wannan mutunta ya kare musu. Kaga abin addini ko tsarki ne abin ba yadda suke nufi ba ne kamar yadda
Na shak a kana jina sosai ko shak? Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Eh, kamar mun sake samun technical problem. Irin haka muka samu wurin debate ɗin nan da cewa kamar wani irin signal aka samu. To kaga irin wannan technical problem sake samu kuma ga shayi. Yasa jama'a irin wannan ya zo da ba mu matsala da muka ajiye mutane da yawa da jama'a ba ku gane ba. Wasu ita suke ganin haka, to gashi nan kamar mun sake samu wannan matsala kuma. Kola ya haƙuri, ban sani ba, Allah ya sa wannan signal ɗin da yake tsaya. Assalamu alaikum Sheikh.
Na'am, na'am sarki.
An Kuna ji na da kyau? In kuna ji na da kyau, kun ga irin wanga matsala mun samu da ake debate, har na cewa jama'a mun samu matsala. Assalamu alaikum jama'a da kuke ji na.
Eh, an samu akwai mushkila. Ko wani ƙara da yake fitowa.
Eh, akwai wani ƙara da ke samu matsala ne da ya kamata in gyara. To jama'a, akwai matsalan da muka samu wurin debate ma da muke yi da debate. Kun ce mun samu matsala, ina ganin wani signal ya iya cut din mu, bata mana program. Da cewa kaman a'a, wai ai ba yi adalci ba. Kun ga jiya wannan matsala ya sake dawo, sannan yau kuma gashi wannan matsala ya sake dawo mana. Shi yasa jama'a na ga dawa da wayoyi na duka ya cika, kira ake ta yi. Shi yasa ku yi haƙuri, za mu bar malam ya mana shi. Insha Allah na yi muku alkawari yau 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 za mu gyara matsalolin duka. Allah sabon sati duk wanda ke da tambaya da zai yi ya zo zai washe tambaya. Ku yi haƙuri jama'a, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri jama'a, ku yi haƙuri.
Sai mu yi addu'a. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shek Amar, ai mana da, ai mana da. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.